Wanda shine tauraron sunayen Allah, watan sifofi, ranar zati wadda ba ta faɗuwa. Wa shamsu zati laysa laha gurubu. Afalat shumusul awwalina wa shamsuna abadan ala falakil ula la tagarubu. Yan uwa, mun gode Allah, mun taru dan godiya. Godiya ta kasu gida huɗu: shukurul lisani, shukurul arkani, shukurul janan. Godiyan harshe shine zantar da ni'imar Allah. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Manzo Allah yana cewa at-tahaddus bin ni'ami shukrun. Zantar da ni'imomin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maka godiya ce. Sannan godiya na gabbai, godiya na gabbai shine yin aiki da biyayya dan Allah. I'malu ala Dawuda shukura, ku yi aiki ya ku iyalan gidan Annabi Dawuda don godiya. Manzo Allah yana cewa afala akunu abdan shakura. Yana sallah, yana nafulfili har kafafuwansa na kumbura. Aka ce masa ba kai ba ne wanda Allah halicci duniya da lahira dan kai, baka taɓa yin laifi ba, da kai ma Allah ya yafe, wanda za ka yi gaba ma Allah ya yafe. Ya ce afala akunu abdan shakura, yanzu ba na zama bawa mai godiya ba? Sannan godiya na zuciya shine i'tirafi da sanin cewa kowace ni'ima daga Allah take. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Dukkan ni'imar da take tare da ku, wato ni'ima ce daga Allah. Sannan bayan Allah sun faɗa sun ce ashukru qaidul li ni'matin mawjuda wa saidul li ni'matin mafquda. Godiya da baibayi ce da ake ɗaure ni'imar da ta shiga hannu, sannan tarko ce da ake kamo ni'imar da ta kubce, wadda bata shigo hannu ba. Shi yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu ke cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riƙa yi wa almajiransa promotion a koda yaushe da ƙafafuwan godiya. Turaqihimu ya rabbi bi shukri da'iman. Godiya ita ce ƙofar Allah mafi girma a cikin ƙofofi. Shi yasa shaidan ya je bakin dandamalin ƙofar godiya ya yi zaman dirshan. Ubangiji yana cewa washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imar Allah in kun kasance Allah shi kadai kuke bautawa. Sai shaidan shi kuma ya ce wala tajidu aksarahum shakirin. Wato yana gaya wa Allah ba za ka samu ba daga cikin mafi yawancin bayinka masu godiya gare ka. To a nan ne Maulana Sheikh Ahmad Tijani, amaddanallahu wa iyyakum min faidi madadihi bi amla'il awani, yake cewa annasu kulluhum garqa fi bahrun ni'am illa annahum la yashkurun. Mutane baki ɗayansu sun nutse a cikin tekun ni'imar Allah, sai dai ba sa gode wa Allah. Saboda me? Saboda Allah ne ya ce wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan ne daga cikin bayina masu gode mini. To sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce wa iza arada Allah bi abdin khairan wa an yaj'alahu min khawasi ibadihi arrafahu ma alayhi min an-ni'am wa alhamahu shukraha fa kullun mun'amun alayhi wal makhsus man shahada. Idan Allah ta'ala yana nufin bawa da alkhairi, yana so ya zaɓi bawa isan ya sha cikin keɓantattun bayi, to ba sa shi zai yi ta sallah ba, ba sa shi zai yi ta azumi ba, ba sa shi zai yi ta sadaka ba. A'a, wato ni'imar da ya masa zai gwada masa, ya sanar da shi, ya ce kalli abin da ne maka. Da ya kalla sai ya cika da farin ciki. Da ya cika da farin ciki sai Allah ce to gode mana. Da ya gode sai Allah ta'ala ya zaɓe shi. Saboda haka babu makawa ga dukkan wanda ya ga ni'imar Allah ya gode wa Allah. Sannan ni'imomin Allah kuwa yawansu ya wuce a lissafa su ko a ƙidaya su. Idan baka ga wata ba, za ka ga wata a cikin ni'imomin Allah. Ubangiji yana faɗi alam taru anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati. Yanzu ba ku gani ba yadda Allah ta'ala ya hore muku abin da yake cikin sammai na daga rana da wata da taurari da gizagizai da ruwan sama da wani haka? Wa ma fil ardi, ya hore muku abin da yake cikin ƙasa na daga tekuna da ƙoramu da itatuwa da duwatsu da baramu da ƙarafuna da wani haka. Wa asbaga alaikum ni'amahu, ya cika ni'imominsa gare ku, wadata, Hankali, imani, shiriya, ilimi, ma'arifa, ji da gani da zance, zahiratan wa batina. Waɗannan ni'imomi akwai waɗanda suke bayyanannu, akwai koyayyu, mimma la tu'addu wa la tuhsa. Wa sakkara lakum al-fulka, Allah ya hore jirgin ruwa gare ku. Wa sakkara lakum al-anhara, ya hore muku koramu. Wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara, ya hore muku rana da wata. Wa sakkara lakum al-layla wan nahara, ya hore muku dare da rana. Wa atakum min kulli ma sa'altum, duk abin da kuke nema wurin Allah ya ba ku. A ƙarshe sai ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Da za ku zauna ku dinga kirgawa kuna lissafa ni'imomin Allah a kanku, to ba za su kidayu ba, ba za su lissafu ba. Yan uwa, ni'ima ni'ima kala biyu ce, ni'matu ijadin wa ni'matu imdadin. Ibnu Ata'illah Sakandari yana cewa ni'matani ma kharaja mawjudun anhuma wala budda li kulli mukawwanin anhuma, ni'matul ijadi wa ni'matul imdad. Ni'imomi guda biyu babu wani samamme da ya wofinta gabaninsu, kuma babu makawa ga dukkan abin kasantarwa ya zama yana cikin waɗannan ni'imomi guda biyu, ni'imar samuwa da ni'imar ciyarwa da shayarwa da tufatarwa. Ni'imar samarwa ita ce samar da halitta daga duhun rashi zuwa hasken akwai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mun sani duk abin da ba shi ba da can ba shi, daga baya samu. Hal ata alal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an mazkura. Ubangiji yana faɗi wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Farkon ni'imar da Allah ta'ala ya ni'imta mu da ita shine fidda mu daga babu zuwa akwai. Wannan ita ce ni'matul ijadi. Ni'ima ta biyu, Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya samar da mu, muna da tsananin buƙatuwa ya zuwa gani, ya zuwa ji, ya zuwa zance, abinci, abin sha, wurin kwana, tufar da za mu sa. Ubangiji na faɗi ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Saboda haka wajibi ne akan kowane mutum ya dawwama a bisa godiyar Allah ta'ala wadda ya ni'imta mu da ita hissan wa ma'ana. Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. To yan uwa, haƙiƙanin wannan ni'ima baki ɗaya ita ce ni'imar samuwar al-Mustafa, zaɓin Allah, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fa inna wujudul Mustafa wa kitabihi la akbaru ala'in bi zainin yu'arrahu. Duk cikin ni'imomin da Allah mana babu kamar samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama. In kana takama da gani ko ji ko gani ko ilimi ko imani ko ma'arifa ko kuɗi ko mulki, to ba dan shi ba da ba ka balle ni'imar. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ya Rasulullahi, ka gaya musu wai ba su san dan kai ne su ba suke farin ciki da wani abu ba kai ba, ba saƙon da ka zo da shi ba. Ka gaya musu abu biyu rak ni ubangijin bayi ne da su yi farin ciki da shi. Halala shi ne wannan addini ko Alkur'ani da ka zo da shi. Rahama kuwa babu tantama, manzon Allah shine ainur rahmatur rabbaniya, inna ma ana rahmatun muhdatu. Hakim ya rawaita hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, cewa Allah ta'ala ya wa Annabi Isa alaihi salam wahayi, ya ce da shi: ya kai Isa, kai imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan ka umurci al'umman ka su ma su yi imani da shi. Falaula Muhammadu ma khalaqtu Adama wala aljannata wala nara wa laqad khalaqtu al-arsha ala al-ma'i faqtarib fakatabtu alayhi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fasakana al-arshu. Yace ba dan Muhammadu ba da ban halicci babanka Adamu ba, da ban halicci aljanna da wuta ba. Hakika na halicci al'arshi na akan ruwa yana motsi bai tsaya ba, sai da na rubuta sunana na hada da nashi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, sai al'arshi ya zauna daram. Shi yasa duk mai yawan faɗin la ilaha illallah zai zauna daram, masifa ko bala'i ko annoba ba za ta girgiza shi ba, zai zama tamkar dutse a cikin ƙasa. Allah ya saka wa Shehu da alkhairi. Wa zaka allazi laulahu ma kana ka'inun wa laulahu lam nasluk ila alhaqqi manhaja. Shi Ibrahim radiyallahu anhu ce ka ji annabin da ba dan shi ba da wani samamme bai samu ba, Da wani kasantacce bai kasantu ba, ba dan shi ba da ba mu shiga tafarkin zuwa ga Allah ba. Kai, ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ba a samu wani abin halitta ba, ba dan shi ba da sifofin Allah ba su bayyana ga wani ɗaya ba, domin ba dan shi ba da babu kowa. Laulaka lama khalaqtul khalqa, falaulahu la tulfi dayadan, fa innahu labazartu hadha al-kawni iskana mursalan, ولولاه لا أرضى حياتي بلحظة, فحي بغير المصطفى البدري أهملا. Ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ba a samu wani mutum ɗaya a duniya ba, domin shine irin da aka zubo a cikin ƙasar samuwa halitta ta tsiro. Ba dan shi ba da ban yadda da rayuwata ba daidai da kiftawar ido. Ka ga rayuwar da ba san Almustafa zaɓin Allah cikakken wata cikinta, wulakantacciyar rayuwa kenan a bacce farwa. Kaga duk mutumin da ba a san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, komin girmansa, yaro ne kuma wulakantacce. Da za a samu talaka wanda bai da ko kwandala, a duba zuciyarsa a samu san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba talaka ba ne, sunansa mawadacin mawadata. Da za a samu biloniya wanda ya tara kuɗi a gida, ya tara a banki, a duba zuciyarsa ba sa annabi sallallahu alaihi wasallama, ba mawadaci ba ne, sunansa matsiyacin matsiyata. Da za a samu jahili wanda da za a samu malami wanda ya haddace ilimai fanni fanni, a duba zuciyarsa ba sa annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, to da ba malami ba ne, jahili ne murakkabi. Da za a samu jahilin da ko sunansa bai iya rubutawa ba, a duba zuciyarsa a samu san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba jahili ba ne, sunansa al'alimul allama wal qudwatu darrakatul fahama. Da za a samu yaro ƙarami ɗan shekara 7, a duba zuciyarsa a samu san annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, ba yaro ba ne, sunansa dattijo. Da za a samu babban mutum ɗan shekara 80, a duba zuciyarsa ba san annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, to ba babba ba ne, yaro ne, gajiya yayi gashin sa yayi fari. In ka rasa dan aike ka aike shi kawai. San manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine girma, shine ilimi, shine wadata, shine arziki, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ubangiji yana faɗi: kuntu kanzan makfiyan lam urafa ahbabtu an urafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilayhim fa bi arafuni. Wannan hadisi da'ifi ne ta hanyar isnadi, amma sahihi ne ta hanyar kashafi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance wata taska ce ba a san shi ba, sai ya so a san shi. A lokacin ba soyayya, ba masoyi, ba abin so sai Allah. Sai ya jimki haske daga hasken zatinsa mai tsarki, ce da shi: zama bawa na Muhammadu. Idan ka tashi zama Muhammadu, kar ka zama wulakantacce, kar ka zama kaskantacce, kar ka zama tagajan tagajan, ka zama mu'azzaman mumajjadan musharrafan. To daga wannan soyayya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya san annabi a cikin soyayyarsa a cikin san annabi. Duk wanda yake san Allah to ya so annabi kawai ya zauna lafiya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ya Rasulullahi, ka takaita wa al'umman ka wahala, ka ce musu in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah ya so ku. Shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce: wa inna ilahal khalqi adraja hubbahu ala hubbi khairil khalqi ya man yuwabbihu, kaza da'atul hadi ka da'atu rabbihi wa tazkaruhu tazkaruhu wa huwa musrifu, faman baya al muhtara fa huwa mubayi'un li rabbi ilahi al arshi zalika ashmahu. Yan uwa, Allah ta'ala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suna tsakiyar tsananin bukatarsa, duniya ta cika da duhu, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Yana bayyana zamani yayi murmushi har yau ya kasa rufe baki. Walidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u. Manzo Allah bai taɓa yin umarni da wani abu ba hankali ya ce laitahu naha anhu. Duk abin da annabi ya faɗa hankali zai ga abin ya yi daidai. Bai taɓa cewa a bar abu ba hankali ya ce laitahu amara bihi. Duk abin da annabi ya ce a bari, hankali zai ce gara da ya ce a bari. Ko da hankalin na arne ne, sai dai duhun kafirci ya sa shi ya dinga kundin bala a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shari'arsa ta zo wa duk mai buƙata buƙata, ta ba wa duk mai haƙƙi haƙƙi.
Ta daidaita sahu, ta yi umarni da kyautai zuwa ga dukkan halitta, ta hana zalunci. Da'ana ila sun'il makarimi wattuka wa sawwa sufufal muslimina fala shadat tujannibu zulman summa ta'fu wa aridan anil jahli wal lagawi mushin takun wasat. Saboda haka yan uwa, ga malamai da yawa, ga kuma jawabai ba su karewa. A sani, bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani mahaluki da zai iya ƙara zuwa da wani abu na umarni a yi ko a bari, sai dai bin sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai kuma waɗanda za su yi wa addinin da ya zo da shi hidima. Yi wa addinin Annabi hidima ko yi wa Alƙur'ani hidima ba kuskure ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Alƙur'anin ma ba a tara shi ba. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali su ne suka haɗu suka yi shawara. Sayyidina Abubakar ya karɓi shawarar su, aka tara Alƙur'anin ma a wuri ɗaya. Amma ba da haka ba, zamanin manzon Allah ba tara shi ba. Wasali da ɗigo-ɗigo da yi wa Alƙur'anin sura-sura, izu-izu, duka bayan wafatin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka yi musu. Hada Alƙur'anin kansa, wato manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin su Sayyidina Usmanu, Ubay ibn Ka'ab, Abu Ayyub al-Ansari, Zaid ibn Sabit, Mu'az ibn Jabal, su ne suka haɗu suka tara shi, ba izu, ba sura, ba ɗigo, ba wasali, ba aya. Zamanin Sayyidina Usmanu aka sake rubutawa guda shida, shi ma ya rubuta guda ɗaya da hannunsa. To sannan zamanin tabi'ai aka yi wa Alƙur'ani ɗigo ɗigo, wasali wasali, aka rattaba shi sura sura, izu izu da sauran abubuwan da Alƙur'ani yake da buƙata, daga babban tabi'in nan Abul Aswad Du'ali da kuma ainihin almajiransa Khalil Ahmad daga cikin tabi'ut tabi'ina. Sannan aka jawwada shi alal kamali wa tamami, su Ibn Kasir, Nafi'u, Asim, Abu Amir, Abdullahi bin Umar, Kisa'i da Hamzatu. Sannan malaman hadisi suka zo suka yi nasu: Imam Bukhari, Imam Muslim, Tirmizi, Abu Dawud, Imam Nasa'i, Ibn Majah da sauran malaman hadisi. Waɗannan malamai duka bayan wafatin manzala ne suka yi wannan aiki. Malaman fikihu: Sa'id ibn Musayyib, Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar Siddiq, Urwatu ibn Zubair ibn Al-Awwam, Al-Kharijah bin Zaid ibn Sabit, Abubakar bin Abdurrahman bin Auf, Sulaiman ibn Yasar, Ubaidillah bin Abdullah bin Mas'ud. Waɗannan suka zauna suka kyautata sha'anin fikihu. Sannan malaman mazhabobi guda huɗu su ma, al-Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi, Ahmad bin Hanbal, sannan su Shehu Tijani su ma suka zo suka yi nasu. So da haka dan uwa, dan uwana, kar ka ƙi bin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, ko ka ƙi bin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ka ce sun zo da wani abu ƙari. Waɗannan malaman duka da muka zano, aikin da suka yi baki ɗaya bayan wafatin manzon Allah ne suka yi shi. Yasa Shehu Ibrahim yake cewa: famaliku wan Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahu azlama al-ufku kazaka Abul Abbas Ahmadu Sayyidi kazaka al-Junaidu Saliku al-Ainul Kirku. So da haka yan uwa, kar mu zauna mu yi ta maganganu, ga shehunnai manya a zaune. Illa dai matasa mu tashi mu yi himma, mu nemi ilimi, mu yi ibada, mu yi sana'a. Kuma duk wanda ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk wanda ba za ka iya bashi abin da ke hannunka ba, kar ka ƙwace abin da ke hannun shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo shi baya. Duk wanda ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka batar da shi. Duk mutumin da ya aikata alkhairi ba za ka yabe shi ba, kar ka zage shi. Duk mutumin da ba za ka iya nema masa hanyar da zai bi ya taimaki rayuwarsa ba, in ya je ya samu, kar ka toshe. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya ɗaga shi ba, kar ka taka shi, ka bar shi wani ya ɗaga shi. Sannan mu riƙe ɗariƙar Tijaniya. Ɗariƙar Tijaniya ɗariƙar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Shine laƙanawa Maulana Sheikh Ahmad Tijani, wanda duka ɗariƙun nan 300 da wani abu, manzon Allah shine ya ba da su ta hanyar Sayyidina Ali zuwa Hassan al-Basri, zuwa Habibul Ajami, zuwa Dawud Da'i, Ma'ruful Karkhi, Sa'id Sakadi, Imam al-Junaidu, Muhammad al-Bakri, har zuwa su Sidi Abdul Qadir al-Jailani, Abu Hasan al-Shazali, Ibn Arabi, har al'amarin ya zo kan Mahmud al-Kurdi, wanda ya ba shi Tijan ɗariƙa a Misra. Manzon Allah ya bayyana masa hadisan gun, ya ce masa: "Utruk anka jami'il ashyakh."
Ana shaikuka wa murabbika wa kafiluka, la minnata li makhluqin alayka min ashyakh tariqi, fa ana wasilatuka wa mumidduka ala tahqiqi. Manzon Allah ya bashi wannan dariƙar, sunanta ɗariƙa Muhammadiyya, Ahmadiyya, Tijaniya, Ibrahimiyya, Hanifiya, zatul asrar rabbaniya. Duk wanda ya shiga, babansa ko baya yi dan aljanna ne, babarsa ko ba ta yi, in dai ba su inkari ba, yan aljanna ne. Matansa in sun kai huɗu ko ba sa yi, in ba su inkari ba, yan aljanna ne. ‘Ya'yansa in sun kai 1000, in dai ba su inkari ba ko ba sa yi, yan aljanna ne. Amma ban da jikoki. Wannan duka cikin arzikin manzan Allah ne. So da haka yan uwa, a riƙe dariƙa. Kuma sannan ɗariƙar Tijjaniya ba kayan gado ba ne. Wa hazihi ɗariƙatu la turasu anil abi wal jaddi, wa inna ma hiya ɗariƙatul amali wal jiddi wa zarfi dumu'i alal khaddi wal wuqufu inda al haddi. Wannan ɗariƙa ba maganan babana a ciki, ba maganan kakana, ba maganan dukiyata, ba maganan zawiyata ko maganan almajiraina ko maganan malamina. Ana magana ne akan tsananin biyayya da koyi da manzan Allah. Gwargwadon ƙaunarka da shi da binka da shi, gwargwadon girman ka a ciki. Saboda haka yan uwa, kowa ya yi himma, kada wanda ya rena kansa ko ya rena gidansu. Kar wanda ya ce babana manomi ne ko babana makiyayi ne ko babana jahili ne. Yi aiki ka bar wa Allah sauran aikin, kaga abin da zai yi da kai. Allah ya saka muku da alkhairi. A Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin. Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa. Abin da ya mana a cikin addini da ɗariƙa da faida, muna godiya ƙwarai. Addinin mu yana godiya, ɗariƙar mu ma tana godiya, faida tana godiya, manzon Allah yana godiya, Shehu Tijjani yana godiya, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana godiya. Allah ya kara masa lafiya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya aini muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajali, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasad, bil Mustafa al-Mujtaba al-Mukhtar sayyidina Muhammad tahir al-Ansabi Ahmad, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammad alihi asabi sanad. Wanda suka shirya wannan zama su Alhaji Muktar, Alhaji Awwal da sauran yan uwa baki da Allah ya saka musu da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa kullu amin wa antum bikhair.
Idan Allah kai mu 24 ga watan Fabrairu, akwai wani maulidin a nan a Idi Araba wanda wasu ƙungiya na 'yan Tijjaniya shi ma suka saba shiryawa. Kafin mika abin magana ga maulanmu Sautul Islam, a gurguje yan uwa, muna wa dan majan Agege barka da zuwa wannan waje, maulanmu Sayyidi a Sheikh Alhaji Alabas, sannan a Sayyidi Sharif, muna barka da zuwa. Ya sannan kuma to akan kala kai ba sai na gabatar da kai ba. Amma dai ne ya bata, muna barka da zuwa. Sannan Durul Qadiriyya, sai dai kai ma muna ma barka da zuwa. Sai dai afwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. والقائل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. والقائل: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. والقائل فيما رواه الترمذي: أنا أول شافع وأول مشفع وأنا أول من تنشق عنه الأرض. والقائل: أنا سيد ولد آدم ولا فخر. والقائل فيما رواه الترمذي: لقد سمعت قولكم وأعجبكم من أن الله قد اختار خليلا وهو كذلك، وقد اختار إبراهيم خليلا وهو كذلك، وقد اختار موسى كليما وهو كذلك، واختار نوحا نجيا وهو كذلك، واختار آدم صفيا وهو كذلك. أما أنا فأنا حبيب الله ولا فخر. آدم فمن دونه تحت لوائي يوم القيامة.
Wa da Allah ai shiru, da Allah ai shiru, da Allah.
آدم فمن وبيدي لواء الحمد ولا فخر. وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، manyan shehanai, manyan malamai, manyan muƙaddamai, sharifai, limamai, halifofi, da yake lokacin ya ƙare ya gajarce, za ku mun uzuri wajen protocol, zan tsaya kan existing protocol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, yan uwa musulmi gaba ɗaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yan uwa, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ƙara cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kamar yadda MC ya faɗa ɗazu cewa lokacin da mai begen nan ya yi bege ya ce ko shi kaɗai ya ƙarasa muka tashi mun yi maulidi, haka ne. Barantana kuma an samu malamai sun karanta mana jawabobi da faɗakarwa na abin da ya shafi zatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da irin ɗaukaka da Allah ya masa, wanda har nake ga MC nace na so a ce an matso da masu sauraron kusa a lokacin da ake jawabin don ya zama hankalinsu na kan mai magana. Hakika yan uwa, mun gode Allah da Allah ya girmama mu, ya mu yan adam, wanda da farko da ya girmama mu ma ya ɗauko mu daga babu ya kawo mu akwai, mun gode masa, alhamdulillah. Saboda waɗanda ya bari a babun sun fi mu yawa akan mu da ya kawo akwai. Kuma da jarabawa aka rubuta a can babun, wanda ya ce zo akwai, wanda bai ci bai zamansa a babu, wataƙila mu da duk muke nan da ba mu ci jarabawa ba, da muna can babu. Amma sai zama zaɓi ne na Allah, ya zaɓi wa zai kawo akwai, wa zai bari a cikin babu, ya kawo mu akwai, mun gode masa. Bayan ya yi mu, ya halicce mutane ‘yan adam, bai yi mu duwatsu ba, bai yi mu bishiyoyi ba, tare da daman yin haka. Ga duwatsun muna gani ana tafasa su a ciki, ba su kai ƙara wani waje ba, haka suka haƙura yadda ya su a duwatsun suka karɓa. Bai mu bishiyoyi ba, da ya yi mu bishiyoyi ba inda za mu kai ƙara, haka za mu tsaya ana sare mu ana abinci da mu. Muna ganin bishiyoyin ga su a daji ana sarewa, ba yadda suka iya. Bai mu dabbobi ba, tare da akwai dama da ikon yin hakan, ba kuma mun cancanta mun yi abin da ba za a yi mu dabbobin ba ne, a ganin dama ne. Da ya yi mu dabbobin haka za a yi ta loda mu a motoci ana kawowa nan ana saidawa. Ya yi mu mutane, Mun gode masa. Da yawan mutanen kuma yana da dama a mutanen ma bai yi mu musulmi ba. Allah ya kiyaye. Mun ga wasu da aka yi su mutane, Alkur'ani na ce mana yawma yanzuru mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Ranar alkiyama, ran da mutum zai ga gashi ga aikinsa a gabansa, abinda hannayen suka gabatar, kafiri zai kururuwa ya ce ina ma shi turbaya ne. To kaga bai yi mu hakan bai yi mu musulmi, alhamdulillah. A musuluncin yana iya zaɓa mana kowanne cikin annabawansa, ko Annabi Adam, ko Annabi Shisu, ko Annabi Idrisu, ko Annabi Nuhu, ko Annabi Hudu, kowanne a annabawa. Amma bai haka ba, ba tare da mun cancanta ba, ba don mun isa ba, ba don mun fi kowa ba, ya zaɓa mana shugaban halitta Annabi Muhammadu, wanda na sha faɗa kuma zan nanata, da cancanta ke ba da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi yan uwa, sai an yi al'umma da take ma'asumiyar al'umma, mazanta da matanta dukkansu annabawa, ba wanda ba annabi ba al'umma, ma'asumi ne min al-kaba'ir was saghair. Sai a turo musu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. To nan an turo wanda ya cancanta zuwa ga wanda suka cancanta. Mu ba annabawa ba, mu ba wannan. Kuma dalilin da yasa na faɗi haka, Alqur'ani: wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum, bima'ana ay ja'a annabiyina. Kaga ba annabin ordinary bane, annabin annabawa ne. Ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqartum wa akhadhtum zalikum isri? Qalu aqarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da Allah ya alƙawari da annabawa cewa idan na tura ku kuna mun aiki, daga baya na turo wani babban manzo, za ku ajiye aiki ku bi shi? Jama'a, kaga yadda ya haɗa kalman al'imanu da an-nusra, ya ce latu'minunna bihi. Wa ke kira imani ne? Ina ce annabawa ko? To yau su ma ana kiran su zo su imani. Latu'minunna bi man? Latu'minunna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa tansurunna man? Wa la tansurunna Muhammadan alaihi salatu wassalam. Kaga wannan ya gaya mana takardar rantsuwa ta annabta, ba annabin da ya karɓe ta sai da ya sa hannu cewa in yayi kicibis da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba wai zai taya shi aiki a matsayin, ba zai taya annabi aiki a matsayin annabi ya fi annabi bane, a'a, zai bi annabi irin biyayyan Abubakar na in a Makka, shine la tu'minun nabi, bi ma'ana wallazina amanu wa hajaru wa jahadu. Wala tansurunnahu kuma in a Madina ne zai masa biyayyan lansaru, wallazina awau wa nasaru. Daman sabon annabi biyu ne, daga muhajiri sai balansari. To idan a Makka ne, la tu'minunna bihi bi ma'ana wallazina amanu wa hajaru wa jahadu. Wala tansurunnahu kuma wallazina awau wa nasaru. To shi yasa Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad nasa hadisi cewa wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo wucewa, ya ga wani Bayahude na biya Attaura, sai ya karba, sai ya zo samu Annabi, sai ce: "Ya Rasulullahi, ga wannan naga shi ma littafin Allah ne. Na ce ko ya Rasulullahi, ko za ka haɗa da abin da Allah ya aiko maka shi ma mu riƙa biyawa, tunda shi ma na Allah ne?" Ai da ya miƙo Attauran nan sai ya buɗe yana karanta, shi bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam take fiskansa yayi jawur, ya ja jini, ransa ya ɓaci. Umaru kuma ya buɗe yana karanta, sai da wani balansa ya taɓa ce: "Kai Umaru, baka ganin fiskan manzon Allah ne?" Annabi ya daka matsawa ya ce: "Amutahawwiquna fiya ya Ibn al-Khattab? Wallahi inni la'ataitukum biha bayda'a naqiyya." Kai Umaru dan Khattab, har kun fara kokwanton abin da na zo muku da shi, kuna shirin haɗawa da wani abu? Wallahi na zo muku da wannan saƙo na Ƙur'ani fari sol kamar madara, ya fi madara fari, bai buƙatar sirki da komai. ‘Yan uwa, Annabi ya bi shi da cewa sallallahu alaihi wasallama: "Wallahi law adraktu Musa ma wasi'ahu illa ittiba'i, walau adraktu Isa ma wasi'ahu illa ittiba'i." Ba Attaura ba, ko Musan da ya zo da ita na tarar, ajiye ta zai iya bi ni. Ba Linjila ba, ko Isan da ya zo da ita na tarar, ajiye ta zai iya bi ni a matsayin mabi. Irin biyayyen da kuke mun shi za su yi. Antum hazzi min al'umam wa ana hazzukum min al'anbiya.
Ku ne rabona cikin al'umma, ni kuma ni ne rabonku a cikin annabawa, ba ku da wani annabi sai ni. Muka ce mun gode ya Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Jama'a, wato wannan yana nuna mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah da kansa yana kambaba irin kyautar da Allah ya yi mana na bamu shi alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato da za mu kare dukkan zamaninmu muna zaune, kowane sakan ɗaya mu mai da shi sakan ɗin maulidi na murnan aihuwa annabi, wallahi ba za mu biya kyauta ba, za mu biya tukuicin baiwar da Allah ya mana na samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne annabin da Allah da ya halicci ƙasar duniya bai zaɓi ko'ina a masa ɗaki ba sai garin da za a haifi shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tare daga duniya da faɗi, kuma da gangan Allah ya hana wato haifan wani annabi a garin. Kana ce ai annaba aka haifa a garin da yawa, shi yasa aka yi ɗaki. A annabi ɗaya aka haifa a garin, shine Annabi Muhammadu. Ka ɗauki kaman garin Kudus, garin Kudus Allah kaɗai ya san yawan annabawan da aka haifa aka yanka su ma a garin. Ba na tsammani a duniya yau akwai garin da yake da tarihi na yawan annabawa da aka haifa a garin aka ma kashe su a garin kamar Kudus. Amma in ka mutu baka je garin ba, kana da ikon zuwa, ba komai. Amma kana da ikon zuwa Makka, mahaifar shugaban halitta Annabi Muhammadu, da gangan ka ki zuwa, in ka zo mutuwa sai ce zaɓi addinin da za ka mutu a ciki, ba musulunci ba. Ka san laifinka, baka je kai maulidi ba, baka je kai maulidi ka gaida mahaifan shugaban halitta Annabi Muhammadu ba. Rashin zuwa ka gaida wurin ya sa in ka zo mutuwa ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Cewa Allah ya wajabta wa bayi a ji a gaida ɗakin Allah da ke garin aihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam samu wuri dalla. A cewa Allah ya wajabta wa mutane su je su gaida mahaifan da ka samu dama ka je, sace zaɓi addinin da zaka mutu ba musulunci, saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ka, lokacin da wannan aya ta sauko, Allah ya ce Allah ya wajabta wa mutane aikin hajji ga wanda zai iya, wa man kafara illa bil alamin. Annabi ya kai matsayin da in ya ce eh kan abu, daga lokacin ya wajaba, ya zama shari'a. Da aya ta sauka ya tara sahabbai sallallahu alaihi wasallam, ya musu inna Allah kataba alaikumul hajja fahajju. Qalu afi kulli amin ya rasulullah? Yace Allah ya wajabta muku aikin haji, jama'a ku je ku yi aikin haji. Suka ce a kowace shekara ne ya Rasulullahi? Sai ya ce.